Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Lagos ta sanya dokar hana fita na awanni 24. Haka kuma muna neman taimakon India don fitar da mutane daga talauci, inji shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan. Har wai za ku ji cewa hukumar EFCC ta tabbatar da cewa an yi wa shafin ta kutse, inda ɓangaren labaran ƙetare kuwa madugun adawar ƙasar Gini ya yi ikirarin lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Bangaren labarin wasanni kuwa kocin Barcelona Ronald Koeman ya buƙaci Lionel Messi da ya inganta yadda yake murza taka leda. To kanin labaran namu kenan kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki tare da ni Nasiba Adam Idris. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya sanya dokar hana fita na awanni 24 a cikin jihar. A cikin bayanin sa a ranar Talata, Sanwo-Olu ya ce ya zama na dole a sanya dokar biyo bayan yadda ɓata gari suka yi kaka gida da zanga-zangar #EndSARS a inda suke aikata ayyukan ta'addanci da ya sanadiyar salwantar dukiyoyi da rayukan al'umma. A wani rahoto na daban, zaman ɗarɗar da ake yi a jihar Legas sakamakon zanga-zangar #EndSARS ya sa gwamnatin jihar ta umarci ɗaliban makarantun gwamnati da ma masu zaman kansu da su zauna a gida. Kwamishiniyar ilimin jihar Folasade Adefisayo ta ce kare lafiyar ɗaliban, malamansu da kuma sauran ma'aikatan makarantu na da matuƙar muhimmanci ga gwamnatin jihar. Sai dai ta shawarci iyaye kansu ƙara sa ido kan yaransu ta hanyar tabbatar da cewa ɓata gari ba su yi amfani da su wajen tada zaune tsaye ba. Kwamishiniyar ta kuma shawarci masu makarantu da su ci gajiyar tanade-tanaden da aka yi musu na karatu daga gida ta hanyar rediyo, talabijin da intanet kamar yadda aka yi a lokacin kullen cutar coronavirus. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya nemi ƙasar India ta taimaka da yunƙurinta a Najeriya na fitar da mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci cikin shekaru 10. Lawan ya yi kiran nan ne yayin karɓar bakuncin jakadan India a Najeriya Abhay Thakur a ofishinsa a ranar Litinin a Abuja. A cewar Lawan, India ta yi ƙoƙari wajen kawar da talauci a ƙasar ta, yana mai cewa Najeriya za ta ji daɗi idan India ta taimaka mata da hanyoyin da ta bi don ganin ta kawar da talauci cikin sauri da inganci. Shugaban majalisar ya kuma jinjina wa ƙasar ta India bisa ƙoƙarin da ta yi na ba jami'an tsaron Najeriya horo kan yaƙi da ta'addanci. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta tabbatar da cewa wasu da bata kai ga sanin ko su wane ne ba sun yi kutse a shafin ta na yanar gizo a ƙarshen makon jiya. Mai magana da yawun EFCC Wilson Uwujaren ya tabbatar da haka, amma ya ce an yi nasarar magance matsalar akan kari. Idan ba a manta ba, a ranar Juma'ar da ta gabata ne wasu masu fafutuka masu taken babu wanda ya sama a cikin wasu jerin saƙonni da suka fitar ta yanar gizo suka ce sun yi kutse a shafukan wasu hukumomin gwamnatin tarayya domin goyon bayan masu zanga-zangar #EndSARS da ke gudana a ƙasar. Hukumomin da suka ce sun yi wa kutse sun hada da EFCC, Babban Bankin Najeriya wato CBN, hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da sauransu. Haka zalika, wani rahoto ya yi nuni da cewa maharan sun yi kutse a shafin Twitter na hukumar kula da kafafen watsa labarai inda suka wallafa saƙon goyon bayan zanga-zangar #EndSARS. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba Sanata Ali Ndume na APC na jihar Borno ta Kudu kwana 21 ya kawo mata tsohon shugaban hukumar fansho Abdulrashid Maina. Ndume, wanda shine sanata mai wakiltar mazaɓar da Maina ya fito, ya karɓi belin Maina ne bayan kotun ta shirin cewar sai sanata mai ci ya tsaya masa kafin ta bada shi beli, sannan sanatan ya kuma kawo shi kotu a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Rahotanni sun yi nuni da cewa Tun da Ndume ya karɓe shi, Maina bai sake zuwa kotun ba, ballantana a ci gaba da shari'ar zargin da ake masa na wawure kuɗaɗen gwamnati. Da aka zo sauraron ƙarar ranar 2 ga watan Oktoba, Ndume ya bayyana wa kotun cewar bai san inda Maina yake ba, kuma duk ƙoƙarin da ya na nemo shi ya faskara. Daga nan mai shari'a Okong Abang ya umarci Sanata Ndume ya kawo wanda ake zargin cikin kwanaki 21. Ya kuma ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 18 ga watan Nuwambar wannan shekara ta 2020. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annadi wato EFCC ce ta kai Maina da kamfanin Common Input Properties and Investment Limited ƙara kan wasu zarge-zarge guda 12. EFCC na zargin Maina da amfani da asusun kamfanin wajen karkatar da naira biliyan 2 wanda ya yi amfani da su wurin mallakar wasu kadarori a birnin tarayya Abuja. To ɓangaren labaran ƙetare kuwa, madugun adawar ƙasar Gini Cellou Diallo ya ce shi ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar a ranar Lahadin da ta gabata, gabanin fidda sakamakon zaɓen daga ɓangaren hukumar zaɓe. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Diallo ya ce tun a zagayen farko ya lashe zaɓen, wanda ya takara da shugaban ƙasar mai ci Alpha Conde, wanda ke neman wani sabon wa'adin mulki. Zuwa yanzu dai gwamnatin ƙasar bata ce komai ba game da wannan ikirari na nasara da Diallo ɗin ya ce ya samu. Sai dai gwamnatin ƙasar ta gargaɗi magoya bayansa da su guji yin murnar lashe zaɓen kafin fitar sakamakon zaɓe daga hukumar zaɓen ƙasar. Wannan dai ya sanya da dama fargaba da kuma samun tashin tashina a ƙasar biyo bayan wannan ikirari da madugun adawar yayi na samun nasara. To ɓangaren labarin wasanni kuwa, ya kamata Lionel Messi ya inganta yadda yake murza leda, ko da yake ɗan wasan na Barcelona yana cike da farin ciki, a cewar kocin ƙungiyar Ronald Koeman. Dan wasan na Argentina Messi mai shekaru 33 ya yi yunƙurin barin ƙungiyar a bazara, kuma ya ce hatsaniyar da aka riƙa yi a lokacin da ya so tafiyar tamkar babban wasan kwaikwayo ne. Messi ya zura ƙwallo ɗaya a kakar wasan bana. "Ba ni da wani ƙorafi ko shakku akan yadda yake murza leda," in ji Koeman, wanda zai jagoranci Barcelona don fafatawa da Ferencvaros a gasar Champions League a yau Talata. A halin da ake ciki, ya kamata ya inganta wasansa a yanzu, yana cikin farin ciki kuma yana so ya murza leda sannan ya zama kyaftin na tawagar. Messi yana shekarar ƙarshe da kwangilarsa a Barca, kuma zai fafata da Juventus da Cristiano Ronaldo a rukunin ga na Champions League a kakar bana, gasar da ba su lashe ba tun shekarar 2015. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda ya rubuta ya kuma tace labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.